Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan shirin namu na musan sirrin Alkur'ani, wanda yau za mu yi magana akan kalmomi guda biyu wanda a karatunsu daidai ne, amma a rubutunsu da bambanci. Ubangiji ta'ala ya ce, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit. Amma a wani wajen sai Allah ya ce wa yamhullahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimati. Abinda muke magana shine nan yamhu wa yamhu. Idan yamhu Allahu, yamhu Allahu, wa huna az-ziyada, ziyadatul wawi wal alif. An yi ƙarin wawun, an yi ƙarin alif, amma nan kuma hazuful wawi wal alif, an goge wawun, an goge alif, amma duk in zaka karanta ɗaya ne. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimati. Duk a karatu ɗaya ne. Ya aka yi haka? An goge wannan harafi. A ka'idan malamai a ƙur'ani, a ka'idan larabci, alhasfu akwai ma'ana, idan aka yi isbatu akwai ma'ana. Ma'ana in ka samu ƙari akwai ma'ana, in ka samu ragi akwai ma'ana. An goge wannan alwawi wal alif ne saboda me? Saurin da Allah yake yi wajen dirka barna da ƙarya. Ce wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimati. Wa yamhu, saboda ƙarya na zuwa, Allah zai baje ta, ta zama bata nan. Wannan gaggawan goge ta da Allah yake yi, shi yasa aka goge wa'annan ziyada na alwa wa harfu al-alif. Amma nan Abdullahi dan Abbas abin da ya fassara yace wa yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Dan adam zai yi dogon zamani yana aiki mai kyau, sai ya canza, sai Allah ya goge wancan. Ko ya tsawon zamani yana mummuna, sai ya canza, sai ya dawo wannan. Wannan ma'ana miqdaru zamani da aka samu, shi yasa anan aka tabbatar da wannan yayi aiki shekara da shekaru. Li'ajal zalika huna az-ziyada. Nan kuma gaggawan goge barna da abun nan, shi yasa wa hadha lit-ta'khir wa hadha limadha? Li sur'ati al-hasfi, saboda yanda Allah yake goge barna cikin sauƙi. Wa kullu hadha min asraril Qur'an, wallahu ta'ala a'lam.